Shi kuma yake cewa aiki yake so a lurar da shi wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai haramta shi daga wuta, saboda yakan saurari wa'azi game da wuta, hankalin shi ya tashi, sai ya rasa me zai aikata wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai nisanta shi daga wuta. To a nan dai a taƙaice, dukkanin shari'a wadda Allah ya ɗora mishi, ya ƙoƙari ya kiyaye ta gwargwadon iko. Abin da aka wajabta mishi, ya ƙoƙari ya zo da shi. Abin da aka haramta mishi, ya yi ƙoƙari ya nisanci wannan abin. Wanda ya aikata haka, to cikin rahamar Allah da yarda Allah zai samu aljanna, kuma Allah zai haramta jikin shi daga wuta, saboda magana shi gaskiya ce, wuta babbar musiba ce. Wanda ya ji yadda za a mai da 'yan wuta a cikin wuta, wallahi ya sa akwai tashin hankali. Tun a gurin mutuwa, yadda ɗan wuta ke mutuwa, da yadda ake ɗaukar gawar shi a kai ta cikin kabari, da yadda zai zauna a cikin kabari, da yadda in an yi busa a cikin ƙafo zai miƙe, da bala'in da zai haɗu da shi a lokacin hisabi, yadda zai tsallaka siraɗi, da fitinar da zai haɗuwa da ita a lokacin zama cikin wuta, ba ƙaramin abu ba ne. To sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wata 'yar ƙaramar formula wanda duk ya yi aiki da ita, to tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai tsare jikin shi daga wuta. Yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1979. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: "Man salla lillahi 40 yawman fi jama'a", wanda duk ya yi sallah, ya sallaci sallolin shi kwana 40 cikin jam'i, kai kwana 40, hamsu salawat kullum sai ka samu kowace sallah cikin jam'i, yudriku takbiratal ula, kuma ya zanyan kowace sallah yana riska kabbara ta farko, da shi ake budawa kenan ko? To kutiba lahu bara'ata ne, Allah zai rubuta mishi, wato za a rubuta mishi barranta har nau'i biyu. Za a rubuta mishi nau'i biyu na barranta: bara'atun minan nari, barranta daga wuta, wa bara'atun minan nifaqi, da kuma barranta daga munafuci. Bai taɓa zama munafuki wannan mutumin. An fahimci wannan? Don haka sai a riƙe wannan formula. Sai zan daga asuba ta gobe sai ka fara lissafi, sai ka samu hamsu salawa cikin jam'i, kuma kowacensu ka samu kabbara farko. Dan nan zuwa kwana 40 kana haka. To in kai yi haka, Allah zai barantar da jikinka daga wuta, sannan kuma zai barantar da kai daga munafuci. Ba za ka taɓa zama munafuki. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.